To, Alhaji Nasir Mujahid Turajo ko? Group MD, Teal Group Limited ko?
Group, yes, Group Managing Director, duk ɗaya ne ba?
To yanzu ranka shi daɗe, masu kallo za su so ka gabatar da kanka a taƙaice su san waye muke tare da shi yau a zauren Jita.
Ok, to ai ka riga ka faɗa.
To.
Sunana Mujahid Nasir Turajo. Ni ne founder kuma Group Managing Director na Teal Group Limited.
To in muka koma baya, ƙuruciya, wace irin rayuwa ka taso, irin dreams ɗinka da abin da kake so ka zama?
Ok.
San kowane yaro yana da wannan dreams ɗin. Kai menene naka dreams?
Wallahi in zama diplomat, in zama ambassador.
Wanda zai wakilci Najeriya.
Wanda zai wakilci Najeriya a ƙasashe da dama. Amma kuma Allah ya juya yanayin, sai na dawo ɗan kasuwa.
Akwai 'yan kasuwa ne a gidan ku?
Babu. Ni ne na fari.
Na farko?
Kwarai.
Kai ka buɗe hanya.
Ni na buɗe hanya.
Eh. To yanzu MD, mutane da yawa nasararka a yau suke gani. Ba su san irin struggles ɗin da aka yi da gwagwarmaya aka kai wannan matakin ba. Ka san rayuwar mutane, musamman mu ɗan adam haka muke. Ko a industry mutum zai ganka ka ɗaukaka ka yi suna, bai san struggles ɗin da ka bi ba. Kai yanzu in za ka ba su ɗan takaitaccen bayani ta yanda ka zama, Allah ya kawo ka a matsayin da kake yanzu. Aka ɗan ja hankali mutane musamman na ƙasa da kai su ji irin gwagwarmaya da aka yi, ba dare ɗaya kawai aka tashi kaga kanka a matakin da kake yanzu.
To alhamdulillahi, abin da zan ce akan wannan is kowa akwai tsarin da ya ɗauko wa kansa a rayuwa. Akwai definitely kafin ka kai wani mataki, dole duk ƙanƙantan level ɗin da kake ko duk girman level ɗin da zaka kai a rayuwa, dole akwai struggles da zaka yi passing through. Wani zai ɗauke shi a sunan struggle, wani zai ɗauke shi kuma kawai hanya ce kawai mafi sauƙi saboda shi tashi wahalar tafi wannan.
Tafi wannan.
So nasarar shi kuma ba lallai ta kai taka ba, kuma zai fi ka wahala, exactly.
Kuma nasarar shi ba lallai ta kai taka ba, kuma zai fi ka wahala.
So gaskiya an sha matsaloli da dama. So struggle ɗaya da na fara passing a rayuwata a kasuwanci a gida ne da mahaifina. Mahaifina mutum ne mai son karatu. Mutum ne da ya jajirce wajen ganin cewa ya ba wa 'ya'yansa education. Iya education, duk inda zaka je a bangon duniya, ya zamana da level of education ɗinka ya kai matakin da ya kamata a ce ya kai. So ni kasuwanci na zan ce ma ya fara tun ina ɗan makaranta ne. Tun muna samun damuwa ya ce, "Ni fa sa ka da na yi a makaranta ba don ka je kai kasuwanci ba ne.
Wataƙila yana ma da wani tunani a kanka na daban.
Na sa ka a makaranta ne ka je kai karatu ka dawo. Magana na kasuwanci ba na son ji." So ni kuma Allah ya yi ni mai taurin kai. Gashi kuma ita mahaifiya daga gefe tana biye mun.
Tana encouraging ɗin.
Tana encouraging. Ka san dama akan samu irin wannan ƙalubalen a gida.
Kwarai, ƙwarai.
Uba yana son kai abu kaza, uwa kuma ta biyo abin da ɗanta yake so. So mun samu wannan matsalolin, ba wai kasuwancin ne fa baya so ba.
Na gane.
Kawai gani yayi a wannan stage ɗin makaranta na ce ka je ka yi. Ka dawo min gida da certificate ɗinka. To amma yanzu ai an yi riba biyu.
Gaskiya.
An dawo da certificate kuma an dawo da abin da ya fi ƙarfin certificate.
A ina ne kai karatu?
A Istanbul ne karatu.
Okay. A nan ka koyi kasuwanci kenan ko ka fara shiga?
A nan na koyi Eh, a nan na fara kasuwanci gaskiya. A nan na fara kasuwanci.
To sai da ka gama ka dawo. To ta yaya ka tsinci kanka a wannan musamman shi ɓangaren na kamfani nan da ka buɗe?
So in summary, In summary, abin da ya fara sa ni kasuwanci harkar jambaki ce.
Ina ka samu idea? Jame?
Dila ne ni na sai da kayan kwalliya.
Mata haka, kwalliya. To su jambaki, su jagira.
Eh, na sai da jambaki. Eh, a jambakin dai kawai.
Jambakin kawai.
Akwai wani kamfani da ake kira Color Pop. Wani American brand ne. Shi ne kasuwanci na farko da zan ce maka na yi. Shi ma kuma kawai sa'a ce na ji wasu suna magana akan brand ɗin. Na ji kuma farashin kayan ba wani tsada ne da shi ba. Ina da 'yar jari na lokacin, ina ga bai gaza 40,000 ba.
Kana talking kana karatu kenan a lokacin.
Ina talking ina karatu. So a lokacin sai na saka order. Sai na siya, sai na kawo, kuma sai Allah ya karɓa abu.
Sai aka dinga siya.
Sai aka dinga A'a wallahi, 'yan gida.
Aka sara, a sari kake bayarwa? Ɗaya ɗaya, okay.
Wacce da kaga wacce zai ka ce, "Hajiya, ina da jambaki." Abin har aka sa min ido.
Amma kai ɗan Kano ne amma ainihin ka.
Kano ne.
Yawa.
Cikakke.
Ya saboda kasuwancin nan a jinin mu yake.
Kwarai da gaske.
Sai kai talla da kanka, kai marketing Kanka.
Sai ka ta talla. Wallahi ga jambaki. To har zuwa yau akwai wanda suke tambaya wai akwai wannan jambaki?
Jambaki.
Sai in kalla in yi dariya kawai.
To ma kai da kai investing 40,000 din da sai da ya ninka kenan bayan
A, to ai ni a kuɗin da na sa na farko, wallahi da na sai da ina ga 60 to 70% na kayan, na daɗe da cin riba a iya wannan 70% ɗin kayan. Raguwar ma kyauta na dinga bayarwa. Masu lefe su saka a lefe, gudunmawa ta kenan.
Na gane.
Tsabagen albarkacin da Allah ya samu.
Abin
So da harkar ta yi kyau, dama ni naturally gaskiya ina da, sai na shiga harkar interior design. Ni yanzu haka I'm a professional interior designer. So wannan kuma I will call myself a professional in practice, not a documented professional. Ban taɓa zuwa aji na interior design ba.
Ka koya.
Koya na yi. Mahaifiyata is a creative ita ma. Mace ce da zaka ga yau ta tashi kamar mai iska. Ta cire kaza, ta canza, ta canza falonta, ta yi wane ne, ta yi waye. To ni kuma Allah ya sa muna da ɗan kusanci a lokacin. So abubuwan mu da dama sai suka zama ɗaya.
Kai dai ɗan hajiya ne.
Ai, har da alhajin ma, dan zai ji ka.
Zai ji ko? Na alhaji da hajiya.
Kwarai da gaske, to haka yayi.
Eh, a haɗe. To a nan ka tsinci wannan basira.
A nan na tsinci wannan basirar kasuwancin. So
Kuma da ka je Turkey kaga suna da irin wayannan kayayyaki.
yau kuma Turkey is like a destination na harkar interior design.
Kwarai, kwarai.
So Allah haɗa ni kuma da mutanen arziki lokacin da ɗan jari ba jari ma zan ce ma.
Na gane.
Abu ne 20,000, 50,000, 60,000 haka muke siyarwa. Jari ne da yake kalilan. Amma kuma abin da ya taimake ni harkan air cargo da ake yi. Zan siya abu minti kwana 2 na turo shi ya zo Najeriya.
Ya zo Najeriya.
Sai in siyar. Da kuɗi na ya dawo sai in ƙara komawa.
Sai ka ƙara.
Haka aka yi Ina can.
Kana can ko kana nan?
Ina can aka yi ta tafiya har Allah ya kai mu lokacin da wata baiwar Allah guda ɗaya sai ta jaraba aiki na. Mun yi businesses da ita da dama, an mata delivering kaya. Irin ba a taɓa samun matsala ba. Rana ɗaya tana so ta yi sabon gida. Sai ta ce min akwai designers ɗin da take aiki da su da suka bata quotation. To amma quotation ɗin bai kwanta mata a rai ba. Kai kana harkar interior ne? Saboda ta sai ina sai da kayan interior.
Na gane.
To a lokacin a firgice sai ta ce, "Eh, ina yi."
Kana yi.
Ina yi. Kuma wallahi ban taɓa yi ba lokacin.
Kuma ba ka yi. Kawai Ta ɗan yi wannan ɗinka.
Ban taɓa yi ba. But akwai talent ɗin a zuciyata, ni ina da confidence ɗin nan.
Talent ɗin, eh,
Ok, to akwai gidana a waje kaza. Kana ina? Na ce ina Abuja. To zan siya maka ticket yanzu.
Ka zo.
Ka je ka duba gidan. So wallahi Allah cikin ikonsa muna zuwa gidan ina gani ta ce, "Me bill ɗin da zaka bani?" Ina gaya mata, wallahi ta ce, "Tura ma account number."
Baka.
A lokacin ba a yi minti 10 ba na ga alert miliyan 10 a Na ce inna
Ya shigo. Inna lillahi, ya haɗa ka da aiki. Delivering ɗin nan shi ne bala'i.
Miliyan 10. Ba a yi minti 10 ba na ƙara ganin wata miliyan 10. A ranar sai da ta samun kusan 42 miliyan naira.
Kuma wannan kuɗin ba su taɓa shiga account ɗin ka?
Ina, ai ni ina ga miliyan 1 ma bata taɓa shiga account ina ba a wannan lokacin.
Wallahi sai ta rikita ka. Za ka yi bacci ba.
Wallahi sai na birkice. Na birkice, na ce to aikin nan ta ina za a fara?
Subhanallah.
Ya zan yi kar fa a samu kuskure?
Eh, nan ne tashin hankalin zai shiga.
Kar matan nan ta ɗaure ni, kar waye, kar waye, ba bacci.
Ba ka iya bacci ba rana.
Haka dai Allah ya sa na je na saka effort, ba dare ba rana aka yi aiki. Ta zo ta ga aikinta, ta ce ta gode, Allah ya saka da alheri.
Ya yi kyau.
So kaga wannan sai zame mana kamar pathway da muka yi amfani da shi, wanda har gobe muna tallan wannan aikin.
Hanya. Har yanzu dai kana interior design?
Har gobe.
Za ka yi mun MD ina na gama sabon gida.
Ya kamata.
Eh, insha Allah.
Ya kamata.
So in muka koma ɓangaren kasuwanci, sanda ka taso da abin, shin akwai encouragement ko kuma akwai wanda suke ganin a wannan line zai bulle kuwa? Ka san akwai irin wannan. Da da yawa sai su yi believing in kai abun da ka kawo, sai ake tunanin ai wannan ba shi ne mafita ko ba hanyar da ta dace da kai ba.
Gaskiya zan ce maka ni Allah ya kawo ni a cikin family da akwai encouragement tsakaninmu. So yadda muka taso kuma mu imu mu ne mu gaba ɗaya. In ka duba rayuwata za ka gani gaba ɗaya abokanai na a kirge suke. So mu ɗin nan yadda Allah ya tashe mu haka ya tashe mu gaba ɗaya.
So daga gida zan ce maka encouragement na same shi 100%. Banda ƙalubalen da na samu daga wajen mai gida.
Na gane.
Na ba na son kasuwancin nan, ka yi karatu.
karatu.
Babu wani ƙalubale da zan ce maka na samu ko kuma wani da yake very close to me ya saka min shakka a cikin lamarina.
A cikin
But daga waje akwai wanda za su ce, ya ta tafiya za mu gani ai."
Eh, akwai wannan.
Ya ta tafiya za mu gani." Wanda kuma yau Allah ya kai mu matakin da da rayuwarsu da rayuwar na ƙasa da su ma yawanci Allah ya sa ƙarƙashin mu suke.
Haka ne.
So kaga wannan izina ce ai. Kar ka ga mutum yana abu yau kai doubting.
Izina ce. Sai na tuna lokacin da na fara waƙa. Ni, ina zuwa bukukuwa garuruwa garuruwa, sai Sokoto, su lokacin Sokoto ma ba hanya. To in zan je sai mun ɗauki bus haka. Mu sa kayan kiɗan mu da komai da mu mu tafi. In je in dawo, in je in dawo, sai na ga ana gayyata ta da yawa. A sati zan je Sokoto, in na dawo zan iya tafiya Yola, zan iya tafiya nan nisan da yawa. Lokacin kuma irin buses ɗin nan za mu tafi tun asuba, ba mu kai garin ba sai 12n dare. Sai wata rana wata mata ta zo za ta gayyace mu biki Sokoto, sai ta zo da Odyssey. Ina wata Odyssey za a gan doguwa da wai. Sai ta ce duk ku sa kayan ku a ciki, muka sa speakers ɗinmu a ciki, muka shiga ciki. Abin ne ya burge mu. Mun saba zuwa Sokoto lokacin tun 6 na asuba sai 12n dare za mu kai. Rana sai mu ga muna tafiya an kai 12 na rana mun kai Sokoto. Shi kaga bambancin luxury kuma ga AC ga komai.
Luxury da ga AC ga komai.
Muka je muka yi biki muka da na zo kawai da ɗan tara kuɗi na, sai na ce buri na dai in sai wannan Odyssey.
Kai ma ka saya Odyssey.
In sai Odyssey kuma ba wai dan in burge mutane ba, a'a, ita Odyssey za ta yi min aiki biyu: zan shiga in yawo da ita a gari, sannan in sa speakers ɗina da yara na mu tafi biki. To wallahi a unguwarmu lokacin ina family house, ina gaya ma shekara wurin 20 kenan ko 19 ban yi aure ba. Na siyo Odyssey nan, akan ta ma na fara koyon mota. Na shigo da ita layin mu kiki. Ana gani a layin nan aka ce tab, ai ba ta yi wata ba zai siyar wannan motar, motar manya, waye ya sai riƙe ku bashi wata 3.
La ilaha illallah. Yanzu kuma da na hau sai na ga a Marsandi kake.
Ina ga MD da ita nan yanzu kawai in zan je biki sai in sa speakers ɗina in biya rana mu tafi, haka na dinga.
Allah sarki.
Sai da ta haifa abubuwa da yawa. So ina gaya ma irin encouragement wani abun amma ban manta shi ba, abin da na dinga ji a layin mu ana cewa barar iya riƙe mu.
Struggles da za a samu.
A kuma sai na so ne believing da hakan. Ina ta tunanin ga lokacin da zai fa zan ce motar nan na haƙura. A raina ina ta jin haka. Amma daga ƙarshe dai sai ta zame mana abubuwa da yawa.
Allah ya mallaka Alhamdulillah.
So MD, yana da wata tambaya.
Na.
Menene ya ja hankalinka zuwa ga harkar production?
Okay, so akwai ranar da wani ba Allah ya kawo wani bawan Allah. Client ɗina ne, yanzu kuma ya zama mai gidana. Ya zo kamfaninmu na interiors, Steel Interiors da ke Abuja. ‘Yarsa za ta yi aure, za a siya mata kayan ɗaki. Sai ya zo cross checking ya ga abin da ta zaɓa, abin da zai biya kuɗi, wannan gaske ne ko ƙarya ne. So tun da ya shigo wajen har ya fita yana waya. Da ya ganni sai ganni matashi. Bai ce komai ba sai da na raka shi mota. Buɗan bakinsa ya ce, "Young man, ya sunanka?" Sai na gaya masa. Sai ya ce min, "Mutumin ina ne kai?" Na gaya masa. Sai ya ce, "I like what you are doing. Abin da kake yi ya burge ni. Amma akwai abubuwa a gaba. Abin da kake," in his word ya ce, "is not sustainable."
Na gane.
Ya ce is not sustainable. Kamar ba mai bullewa ba ne
Ba mai bullewa ba ne, ba mai ɗorewa ba ne ko kuma mai bullewa.
Na ce masa a zuciyata, na ce a'a.
Harkar interior ɗin kawai.
Harka interior ɗin kawai. A zuciyata na ce, a to bawan Allah ne yanzu nawa zai bani da yake tunanin cewa harka is not sustainable? Ni na sai is sustainable for me.
You.
Ina living a harka wadatacciyar rayuwa.
Comfortable.
Zan ci, zan sha, zan yi duk abin da na ga dama, kuma ka ce min is not sustainable. To wallahi Allah cikin ikonsa sai yarsa ta sa ni a gaba lallai in karɓi number wayarsa. To Allah ya bani iko na karɓi number sa, muka yi appointment. Da muka yi appointment, haɗuwanmu na farko da shi, ya ce mu haɗu ƙarfe 3, sai na je wajen 3:05. Ina zuwa ya ce na makara.
Minti 5 ɗin nan.
Wallahi. Ya ce in tafi. Na ce a'a.
Ce wannan wani irin mutum ne to.
Ya ce same time tomorrow.
3 ɗin.
Dawo gobe the same time ƙarfe 3n nan. To ƙarfe 2:50 da wani abu ina wajen.
Na gani.
To shi kuma sai Allah ya sa ya makara.
Ranar. Ka riga shi zuwa.
Shi sai Allah ya sa ya makara. Sai na ce, "Allah bai yau kai kan makara," sai ya yi dariya.
Sai muka shiga wani waje, wani site ne, muka zauna. Sai yake bani tarihin rayuwa, yake gaya min sustainability na business. Ka san shi ilimi kogi ne. Duk abin da kake tunanin ka sani a kasuwance, kana neman Allah ya haɗa ka da wanda zai ta ƙara baka karatu akan abin da ka sani. Yake ce min kana business da expanding ɗin shi yana da iyaka. Ina so ka fara tunanin kasuwanci da yau ba shi da iyaka. Ina so ka fara kasuwanci yau da za a ce maka kana layin su Dangote da su Abdulsamad Rabiu, tunda kai mutumin Kano ne.
Dangote. Production ne.
Sai na ce mashi to, ni kuma gaba ɗaya rayuwata tunanina Allah ya yi production kawai na irin waɗannan mutanen ne. Duk wanda ya ce zai yi kawai ba zai iya Ba zai iya ba, kawai harkar su ci.
Bare iya ba.
Su muka taso muna gani suna yi, kawai mu ƙyale su a harkar su. Ya ce wallahi ba haka ba ne.
Kamar gado.
Kamar gado. Ya ce shi ai age group ɗinsu ne, kuma ya san su lokacin da suke tasowa. Ya ce yadda kake ganin kanka haka, you can become like them or even become more than them. Hanya ce da sanin ya kamata kawai. Sai ce in je in yi shawara. Na ce to ai ni ka ƙara ɓatar da nisa.
Shawarar me za ka yi?
Shawarar me zan yi? Ya ce ka fara production. Na ce na me? Ban taɓa tunanin production ba. Yanzu production da zan iya tunani zan yi, sai dai in ce bari in fara ƙirƙirar kujeru da gado a nan.
Tunda nan ne layin.
Yes, tunda shi ne layi na, kuma wannan shi ma business ne mai limit. Akwai ɓangaren da ba za ka taɓa iya wucewa ba a wannan harkar. Sai dai da na lura zan taɓata wa kaina lokaci. Kawai sai na ce mashi ranka ya daɗe.
Ba ni shawara.
Kai ne Mujahid, ni ne kai. Me za ka yi in kai ne? Sai ya dariya. Ya ce da ina da kuɗinka, da ina da shekarunka, zan yi harkar tumatir. Na ce kuɗina kuma? Sai ce eh mana, na raina abin da nake da shi ne? Na ce eh, gaskiya na raina. Ai kuɗina ni ba su yi production ba. Sai ce baka gwada ba dai. A duba a gani, ko da modular ne ɗan ƙarami, ka sarrafa wani abu. Shi process na production fara shi shine wahala. Expanding ya fi komai sauƙi. To wallahi bawan Allah ne ya sa ni cikin tunanin duniya da lahira bayan mun rabu da shi.
Kana ta tunani.
Na zauna, na je gida na kasa bacci, na ɗauki kwamfuta in ta googling ya harkar tumatir take, na duba kamfaninnikan da ke tumatir a Najeriya, menene problems da suke facing, how profitable are they, Dukka duka irin wannan abubuwan na dudduba.
Ka ga Abin yake.
Na ga cewa to abu ne da zan gwada. Wallahi ƙarshen magana ta da shi kenan a lokacin.
Zama ɗaya kuka yi?
Wallahi zama ɗaya muka yi. Sai na bazama na shiga yawon duniya neman equipment ɗin tumatir, haɗa sunan kamfani, ya za a yi process ɗin, ya za a yi komai. Ni har na shiga ba ni da ko sisi fa a lokacin. Na siya ticket na tafi Turkey. Saboda a'a, sorry, kafin nan na yi research, na duba Italian machines da German machines. Sai na duba na ga farashinsu yana da bala'in tsada. A matsayina na mai tasowa, ana magana akan wajen euro miliyan 5. Ba zan iya ba. I can't afford it. Ɗan ƙaramin capacity da na gani, complete line ɗin zai costing ɗinmu kusan euro miliyan 3 ne. Kuma ɗan ƙaramin layi. That's European made kenan. Na ce ba zan iya ba. Zan tafi sari lokacin na kujeru, furniture, a Turkey. Sai na ce bari in yi taking advantage. Ai Turkey su ma suna harkar equipment sosai. Kuma ni ina jin yaran. Na zauna a garin sama da shekara kusan 10.
Ya za ka ji yara.
Sai na tafi wani gari ana ce mishi Kilis. Border town ne tsakanin Turkey da Syria. Ana tsoron zuwa ma a lokacin saboda yaƙin Syrian nan a nan yankin Gaziantep.
Sosai, saboda yaƙin nan. Na gani.
Da na je sai na haɗu da wani kamfani. So abin da ya kwantar da hankali na a kamfanin shine suna producing machines kuma suna processing tumatir su kansu.
Su kansu, okay.
So sai na ga wani machine ɗinsu da yake nan yake aiki a lokacin, aka ce mun shekararsa 25 yau a wajen. To kawai sai siya imani na. Na ce ba ku canza quality ba? Suka ce wallahi ba abin da suka canza.
20 years yana aiki.
20 years yana aiki. Gashi na gani ido da ido. A gaba na an yi processing da shi tumatir ne.
Tumatir ne kuma yake producing.
Wallahi ba shiri a lokacin muka zauna, na tambaye su menene costing ɗin abubuwan, su suka yi ma guiding ɗina akan ya process ɗin tumatirin yake. Wallahi da suka bani invoice, ban fita daga wajen ba sai da na bada Kuɗin sarin kujeru da na je siya.
Ka fasa.
Na fasa siyan kujerun. Kuɗin da na bayar bai kai 10% ɗin balance ɗin kuɗin da zan ba su ba.
Kai, kai, kai.
Ni kuma na taɓo jari na.
Ka taɓo jari.
Na zauna ina ta tunani, wannan ku anya ko ba foul na daka ba.
Gaskiya.
Ya zan yi?
Baka ba da 40% ba ma.
Ban ba da 10% ba.
Inna lillahi.
Kawai dai zan ba da commitment ne in san ni haka Allah ya yi ni. Duk abin da zan yi in ne committing kaina, to sai na ga ƙarshen sa.
Ni ma haka nake wallahi.
Tomatil. A duk lokacin da ake magana girki mai daɗi da armashi, abu na farko da ke kawo launi da ɗanɗano shine tumatir mai inganci. A nan ne Tomatil ya zama daban. Tomatil ingantaccen tomato paste ne da ake ƙera shi a garin Kano a masana'antar Til Foods Limited ta amfani da sabbin fasahohi da zaɓaɓɓun tumatir masu kyau. Yana da kauri mai kyau, ja mai ƙayatarwa da ɗanɗano na musamman wanda ke sa kowane girki ya zama abin sha'awa. Tomatil Tomato Paste. Inganci daga Kano, ɗanɗano ga kowane gida. An yi shi ne don ku. Tomatil an yi shi ne don ku.
Kawai ba wani shawara.
Muna da Tunani iri ɗaya.
So problem da nake samu da kowa kenan a gida, har da iyayena. Kai me yasa baka shawara? Kai me yasa? Ni Allah ya yi ni kawai na yarda da ɗaukar risk.
Gadan kake tunkara.
Zan ɗauki risk kawai duk nauyinsa. Zan ce jarin da na saka ai Allah ne ya bani.
Allah ya baka. Da baka san za ka samu ba.
In ya tafi ai zai dawo. Yawwa, to in baka gwada ba ai ba za ka san ya abin yake ba.
Wallahi ba ka sani ba, MD.
Wallahi na bada deposit. To shi ɗan Turkey abin da ya kira deposit ɗin nan baraket ma ya kira shi, wai ba deposit ba ne. Dan bai isa ya fara siyan noti ma da za a fara da mashin ba.
Kawai dai kai committing kanka.
Kawai kai committing kanka ne cewa akwai conversation tsakaninku. In ka dawo gida za su baka time ku ci gaba da magana. To wallahi dawowa na sarin da ban yi baka na koma gida. Na tafi zan yi sati ɗaya, haka na dawo da tafiya ta kwana 3. Because enough kuɗin hotel ma da zan ci gaba da zama ma ba ni da shi. Na riga na yi sinking kuɗin gaba ɗaya a hannun wayannan a harkar gaibu.
Tunda baka da tabbas.
Tunda ba ni da tabbas. Muka dawo, Allah ya buɗe wata hanya. Sai kuɗi ya ɗan fara shigowa kaɗan kaɗan.
Shigowa.
Yar dala kaza, dala kaza, ba zan gaya ma adadi ba.
A harkar dai interior ɗin dai.
Da harkar interior ɗin wallahi. Allah ya dinga kawo kuɗi kaɗan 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 kaɗan. Sai aka yi ta jefawa. Kaɗan kaɗan ana turo min bidiyon progress ɗin mashin, ana production ɗin shi, abin da sha'awa.
Amma kana tura musu kuɗi?
Ina tura musu, ina samun kuɗi nake tura musu. Ko dala 1,000 ce ina iya turawa.
To lokacin baka yi tunanin cin bashi kamar banki na ga masu kuɗin da duk a haka suka yi suka kafa kasuwancinsu su karɓi kuɗin bashi.
Gaskiya ban yi tunanin haka ba.
Ko da lokacin sai da collateral da collateral da wasu abubuwa.
Sai da collateral da wane ne kuma ni duk kaina ma bai kai nan ba, kawai na sa yaƙinin kawai ai ina da cash flow.
Tunanin kai za ka yi.
Business ɗin da nake yana kawo min kuɗi.
Na gane.
So kawai I will be reinvesting wannan kuɗin a wannan harkar. Kuma abin da na yi ta yi kenan kusan shekara 3. Ana yi ba dare ba rana. Na zo Kano, muka tafi nan garin Kura, muka zauna dukkan mun yi abin nan a drawing board ɗinmu. Ina za mu yi situating factory ɗin. Sai muka ga duk yankin arewa ba inda ake noma tumatir kamar Kura. Muka tafi Kura, Yes.
Shinkafa da tumatir ko?
Muka tafi Kura, muka haɗu da mai gari da abubuwa da wane ne, aka kai mu best location. Muka samu fili.
Samu gona.
A lokacin da muka samu fili, mai fili yana neman kuɗi ido rufe, ni ko gaba ɗaya account ina 800,000 ce.
Subhanallah.
Na kalle shi kuma yana mana kallon manyan mutane, an zo daga Abuja.
An zo da mota, eh.
Yanzu za ku biya kuɗi? Na ce yanzu za mu biya saboda duk ai mana ragi.
A rage, eh.
Sai da aka gama ciniki aka tsaya akan farashi, sai ya ce to yaushe za a tura kuɗi? Na ce to ai yau Alhamis.
Eh, ba banki.
Ni kuma gobe kaga ina Lagos, ba zan samu time ɗin transaction ba. So abin da zan ma, za a tura maka yanzu miliyan 1 account ɗinka. Kawai ka tabbatar da cewa muna nan.
An gama.
Ya kalle ni ya ce ban gane ba, ai ba alkawarin mu ba kenan. Na ce ai bakin cinikin ne ba. Ba ni da lokaci ne. Wannan girman da ya ɗauka ba zan saukar da shi ba.
Kakka ce mai kuɗi.
Because in ka kama maganan babu, to ai harka ta mutu.
It's very important. Babu, shi Gaba ɗaya ma magana jikin shi ya mutu.
Ɗansa ya ce eh baba ba matsala, dan dattijo ne, ka san dattijon ƙauye. Mai kuɗi ne, attajiri ne a ƙauyen.
Attajiri ne, na gane.
To ɗan sai ya fahimta ya ce ba komai baba, ya saka hakan.
Ya bada account number, muka tura kuɗi. To ni tun daga lokacin na ce wannan fili na ne.
Kawai ya zama.
Har jama'a nake kan ce bari in kai ku fili na ku gani. Muka je, Allah cikin ikon sai sa aka biya shi kuɗin sa wallahi, shi ma kaman tsafi.
Wasa wasa dai Allah ya kawo hanya.
Wallahi. Allah ya kawo aka biya. Ana nan tafi, ana nan tafi, wallahi har muka shiga site aka fara gini. Sai lokaci ɗaya kawai na tura, na tuno da bawan Allah nan da ya bada shawara. Kawai sai na tura mishi message a WhatsApp da daddare, na tura mishi site inda ake gini da kuma machine da ake manufacturing da suke turo min update. Yana gani wallahi ya kasa min reply. Kawai waya kira na ya waya.
Kiran ka yi. Bai tunanin ka ɗau shawarar da ka je kana ta aiki.
Ya ce Ai hankalinsa ya tashi. Hankalinsa ya tashi. Na ce me yasa? Ya ce tun da yake bai taɓa ba da shawara haka mutum ya ɗauka kuma bai ma dawo wajensa ba sai a kaina.
Mutum ya ɗauke ta da gaskiya.
Ya ce da Allah in zo gidan shi, ga address ɗin gidan shi, ƙarfe kaza. Da na je sai kalle ni ya ce min tun da kai honoring maganar da na gaya ma, na yi maka alkawari, I promise to be with you till the end of your project. Ka ji kalamansa in quote, abin da ya gaya min kenan.
Support you.
I promise to be with you till the end of your project. Shawara ne, menene, name it.
You support you in one way or another dai duk yanda
I will support you 100%, sai dai in ya wuce ni, in ya wuce ni kuma na san waɗanda za su iya supporting.
Na gane.
To a matsayinka na ɗan kasuwa, wannan shawara ce ga 'yan kasuwa. Ba abin da kake nema a duniya sama da wannan.
Gaskiya ne.
Kuɗi ba shine matsalar ka ba wallahi.
Gaskiya ne.
Me sa ka akan layi shine buƙatar.
Layi. To ni yanzu MD ina da wata tambaya. Ka ɗauke ni, ni ne kai ne Jita yanzu, ni ne kai. Wallahi kamar ka sani, shekaran jiya waccan muna hira da iyalina da ke cewa wannan product, akwai wani da ya bani tallan cafe ɗin shi, zan mai talla, shi ma product ne haka na cafe. So sai na ga abin da mutane suke consuming production irin su wannan, su taliyan nan, su tumatir, su mai gyaɗa. Na cikin ga wannan abun ya fi komai kawo kuɗi. Ta ce wallahi ya fi kawo kuɗi, ka fara yin wani product.
Ya fi komai
A shawara ɗora na a layi, ina son yin production ba irin naka bari na tumatir. In kai ne ni yanzu, wanda production kake ganin zan iya fara? A matsayina na Ali Jita, ina da brand. Brand ɗina menene kake gani a production zan fara shi kuma ya karɓu kuma ya tafi a kasuwanci? Ina so ya shiga kasuwanci.
To,
Na kusa ritaya da waƙa.
To ai Michael Jackson ma bai ritaya ba har ya mutu.
Eh to ni dai zan yi ritaya ai, ni ina da time.
Kuma har ya mutu, har gobe iyalinsa suna samun kuɗi da shi.
Suna samu.
So me yasa ba za ka ƙara ƙarfi a wannan harkar ba?
To ƙarfi zan ƙara.
Yawwa.
Samu ways of income.
Sai ka samu different ways of income. Za ka yi signing artist ne under label ɗinka, za ka yi wane ne, abubuwa da dama.
Shine plan ɗin. Ina da record label yanzu haka, ina da record label.
Za ka iya zama Don Jazzy na Arewa.
Abin da nake ƙoƙarin yi kenan.
Yawwa.
So yanzu ba ni shawara cikin production.
Eh, to ai shawara kenan.
A production nake so. Ina so in producing wani abu. Brand ɗina za ka kalla. Wani shawara za ka bani yanzu? Yanda wancan ba Allah ya baka shawara.
Eh to shi ina ga ya kai matakin da zai iya bada shawara.
Kai baka kai ba.
Ni kaga har yanzu rarrafe muke. Muna ƙoƙarin kama kama ne.
Ko dai baka so ka bani da MD. Ko in bar ka nutsu kai shawara.
To Bayan taron nan sai mu yi Insha Allah.
Sai mu yi wannan shawarar. So mu dawo magana wani stage yanzu production yake na kamfani, tunda duk ka ba mu labarin irin gwagwarmayar da aka yi. Mutane za su so su san a wani stage wannan kamfani da production din yake yanzu.
To alhamdulillah.
Suna.
Allah cikin ikonsa muna kasuwa yanzu.
To. Kaya sun shiga kasuwa.
Sun shiga kasuwa. Kaya sun yi going far and beyond. Akwai kayan mu a nan Kano, akwai a Lagos, akwai a Onitsha.
To.
So
Ya sunan product din?
Tomatil.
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 Za mu sa hoton shi jama'a don su gani. Yanzu yana zuwa ko ina, mutanen Nijar da Kamaru wayanda suke sauraron mu suke bibiye wannan shirin a ƙasashen duniya duk za su samu a ko ina.
Eh, to, In suka zo kasuwa za su same shi.
A Najeriya
Amma yanzu ba ni da tabbacin cewa ya shiga ya kai ga hannunsu. But maybe ka san shi harka.
Behind the stage za mu shirya wannan, zan zama ambassador ko duk sanda za mu yi shirin nan sai a ce Tomato shi ya ɗauki nauyin wannan episode ɗin. Mutane su yadda na san shi tunda na je har kamfani na gani.
Gaskiya ne.
Na san ka abin da muka tallata sai mun tabbatar da ingancin shi da quality shi da kaza.
Gaskiya ne.
Wannan namu ne wanda aka yi shi a Najeriya kuma a Afirka a yankin A Kano.
Gaskiya ne. Kuma a Kano.
So
Aka noma shi a nan, aka yi processing ɗin shi a nan, aka yi packaging ɗin shi a nan. Daga nan kuma muke distributing ɗin shi gaba ɗaya nationwide.
Duniya gaba ɗaya.
Yes.
MD, a matsayinka na ɗan kasuwa daga Kano, shin ka taɓa jin wani responsibility, nauyi na tabbatar kamfani na tumatir ya ɗore, ya tabbata yana nan dindindin?
Na farko da kuma most important, zan ce enabling environment. Kano akwai tsaro. Duk inda za ka je ka kafa kamfani, ma'aikata a faɗin duniya, in ba tsaro ba abu ne da za ka fara ba.
Gaskiya ne. Musamman kai na ga za ka samu guri da yake da wadatar fili, ƙauyuka ne ake
Na farko, most important dai tsaro ne gaskiya. Dan akwai kamfaninnika da dama wanda suke harkar tumatir da suka tafi can yankin su Sokoto, Kebbi da wane ne suka kafa, wanda har yau ba su ci moriyar wajen ba.
Saboda insecurity.
Saboda tashin hankali da insecurity da wane ne. To amma mu kaga a wannan al'amarin mu kwata-kwata ba mu da wannan fargabar, ba mu da wannan tashin hankalin. Abu na biyu, inda muke, zan iya ce maka garin sun karɓe mu hannu bibbiyu. Sun karɓe mu hannu bibbiyu in the sense that raw materials ɗinmu da muke buƙata a nan yankin muke samu.
Na gane.
An ɗauke mana wannan nauyin neman mota a turo da kaya daga Jama'are ko a turo da su daga Potiskum ko ma ina ne. Ga gida, ga gida.
So it's a win-win kenan.
Is a win-win for dukanmu. So zan ce maka kuma mu ma ai a matsayinmu na kamfani akwai abin da muka yi musu.
Ya, shi Suke jin daɗi.
Shi yasa su suke jin daɗin yin harka da mu. Mafi yawancin manoman da muke harka da su, mafi yawancinsu ma ma'aikatanmu ne. Za su je su yi noman su kuma su zo suna da aikin yau da kullum a wajenmu. Sun yi harvesting sun kawo, mun biya su kuɗi mun siya. Za mu ba su kuma aiki, wasu masu gadi ne, wasu casual staff ne, wasu masu harkan packaging ne, wasu masu harkan, you can name it, abubuwa da dama, da 'ya'yansu da matansu da iyalansu gaba ɗaya kuma. Sai ka ga akwai mutum, akwai matarsa, akwai 'ya'yansa, kuma duka suna aiki a wajen.
Na gane.
So kaga ai mu ma abin alfahari ne gare mu.
To kenan in kai aka yi duba da wannan, kenan kamfani ya ba al'umma aikin yi.
Ya ba al'umma aikin yi.
Tunda ba mu da kamfaninnika da yawa.
Ba mu da kamfaninnika.
Gaskiya wanda suke ba mutane. Da akwai kamfaninnika irin na su tabarma a Sharaɗa, yanzu duk an rufe.
Ƙwarai. Zan ce maka duk yankin Arewa, duk Najeriya, zan ce maka mu kaɗai ne muke da kamfanin processing tumatir. Mai processing, mai packaging, mai distributing, mu kaɗai ne. A Arewa zan ce maka this is the only company now. A kudancin kuma zan ce maka akwai su, amma kuma su ba su da level of investment da muka yi, in the sense that mu muna harkar processing. Za mu sarrafa, ba wai shigo da raw material ɗin muke ba.
Na gane a nan.
Za mu sarrafa shi, za mu yi packaging ɗinsa duka daga nan. Su kuma mafi yawanci in ka tafi can yankin za ka ga shigo da kaya ake, sai a yi packaging kawai a siyar.
Na gane.
So mu muna complete value chain ɗin ne, daga noma zuwa processing zuwa packaging zuwa distribution.
Komai a nan kamfani ake.
Komai a nan muke yin sa. Duk tumatirin mu da ka siya ka ci, tumatir ne da aka sarrafa shi a nan.
To MD, ina da wata tambaya ta musamman. Ya kake ji idan ka ga mutane daga sassan ƙasar nan suna amfani da product ɗinka sun a girke-girken su da na yau da gobe?
Ok, so akwai, kafin ansa tambayan nan, akwai moment ɗaya da zan tuna da zan so in yi sharing. Ba don komai ba kuma kawai saboda in yi expressing joy da yake tattare da ni ne. Akwai lokacin da kayan mu ya shiga kasuwa. Da na je inda ake siyarwa na gani wani ya ɗauka zai biya kuɗinsa.
Sai kai mamaki.
Zai tafi da shi, wallahi ƙwalla na yi.
Allah. Shine first time da ka ga wani ya
Ba don komai ba, shine the first time da ni na ga wani ya ɗauka a supermarket zai biya, kuma bai san kamfanin ba, yana ta kallon sa.
Bai sani ba, kawai kallo ya.
Ya ɗauka ya sa a jakarsa, a nan Welcare ne.
Na gane.
Ya ɗauka zai biya zai tafi. Ina kallon sa, wallahi ƙwalla na yi. Ba don komai ba kuma saboda ni na san wahalar da aka sha aka yi producing wannan abun.
Da aka sha aka yi wannan.
Babu irin challenge ɗin duniya da ba mu gani ba. Wani lokacin ka san mu da camfi a nan, har mutane su fara tunanin ai maƙiya ne, asiri ne, wane ne, a'a ai ba zai yiwu ba, a tsaya a yi addu'a, a yi nemi kafi abu.
Aka yi ma, ai sai ka yi kaza, sai ka yi addu'a, a yi kaza. Ai waye.
Babu irin kalaman da ba faɗa ba. Komai time.
Kuma kasuwanci ne da ba wani challenge da competition da yawa ba da za a ce wa'annan suna Kama a nan da gida.
Akwai competition.
Akwai competition.
Akwai masu
Competition ɗin kuma ba na nan ba ne. To ta inda za mu iya cewa mu yanzu mun yi breaking competition ɗin waje in Allah ya yarda.
waje.
In kasuwa Arewa sun karɓe mu.
Za su karɓa insha Ah, za su karɓa.
In suka karɓe mu, mun yi breaking competition bi iznillahi ta'ala.
Insha Allah.
Saboda wannan namu ne na gida. Masu competing da mu mutane ne da suka zo daga waje.
Baki ne. To ya kake ji da kaga bayan kaga wannan kuma yanzu ai ka gidaje kuma ana ta amfani da shi tunda yana kasuwa?
Alhamdulillah, zan iya cewa wani level zan iya cewa ni ambition ɗina a matsayina na ɗan kasuwa na ciwa burina.
Na gane.
So burin da ya rage mun kuma yanzu a wannan harka gaba ɗaya shine in fara ganin returns na kuɗi.
Za ka gani.
Amma
Insha Allah.
tunda wannan kaga shine burin kowane ɗan kasuwa. Ka yi investing, zaka so ka fara ganin returns, zaka so ka fara ganin riba. So mu duk wani mataki mun wuce.
Kai.
Mun yi producing, mun siyar, mutane sun gani sun yaba. Mun je Lagos sun yaba. Mun tsaya mun yi cuɗanya da kwastomomi da suka siya, mun karɓi nambobinsu, mun bibiye su. Muga akwai wani complaint da za su biyo mu da shi. Wallahi a mutum 100 da muka kira, babu mutum ɗaya da ya ce mana akwai matsala, ku canja kaza ko kar ku canja kaza. So kaga mu a matsayinmu na kamfani a nan we are satisfied. Mun yi producing quality da har kasuwa kamar ta Lagos ko can yankin Iyamurai sun yi accepting, sun ce yayi. To kaga ai alhamdulillah.
Abin da ya rage ta Bahaushe ya ce mai talla shi ke da riba.
Mai talla shi ke da riba.
Yanzu investing za ka yi a tallata shi.
Wai da gaske?
Hajarka, wallahi MD. Ko ba ni ba, ko ba a cikin mutanenmu masu influencers ga sunan iri-iri, 'yan fim, mawaka, 'yan TikTokers da waye.
To amma kuna caji da yawa.
To ba aka ce mai talla shi ke da riba.
Eh, to a yanzu kamfani rarrafe take
Yanzu in baka misali, lalibe take, akwai tattalika da suke bamu, musamman irin na su taliyan nan, ina ga ambassador ne ni na wani Crown Pasta. Sai in daɗe ban musu aiki ba, kuma duk wata za su biya ni kuɗi.
Duk wata za su
Amma kuma ambassador ne, wata lokacin ma post ɗaya ne zai, saboda ba sa rena talla. So MD, abin da ya rage maka kai kawai a tallata, a tallata, kana da akwai hanyoyin da zaka tallata da yawa. Shi kaɗai ya rage maka.
Masu sauƙi?
Masu sauƙi insha Allah za mu baka shawarwari.
Za ka yi mana talla kyauta?
Zan yi mana MD, zan ba da gudunmawa ta. So wallahi talla ne kawai ya rage MD. Ya bazama, kowa yana buɗewa ya gan shi, haka suke ta yi.
Eh, to a yanzu mun taka mataki na farko ko?
Na farko yanzu mutane da yawa da suka kalli shirin nan na san za su duba kazu, muna kira da Allah ku taimake mu.
Insha
In ka je kasuwa ko kika je cefane gobe, ku tambayi da Allah akwai tumatil.
Sabibi ga Allah hajiya. Gaskiya ne.
Ko tumatil ne?
Za ku je, muna da distributors a cikin nan kasuwar Singa. Akwai Alhaji Munzali Mazaf, akwai Alhaji Sani Isa Asiya. Sannan akwai supermarkets da dama a nan cikin garin Kano da suka karɓi kayanmu.
Tunda ka ce har akwai a Wellcare.
Akwai Wellcare, akwai a nan Sufi Mart, akwai ragowar supermarket kuma da su ma muna ta kan magana da su. Wanda in Allah ya yarda nan da kafin ƙarshen azumi kowane yanki ka je za ka samu kayan nan.
Shi yasa muke son kai tallan, wasu sun gani a talla ne, in suka je wayannan shagunan in suka fara requesting da Allah akwai tumatir, da kansu za su neme ka.
Za su tambaya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inda na ce ma mai talla shi ke da riba.
Gaskiya ne.
MD, a ƙarshe idan zaka bayyana manufar samar da tumatir a kalma ɗaya, me zaka ce yanda aka tabbatar da shi kuma ya tabbata mafarki ne ya tabbata, is a dream ne ya tabbata, a kalma ɗaya?
Ok, zan ce idea ce, shawara ce da aka bani. Wanda ni kuma a matsayina na ɗan kasuwa Allah ya bani ikon ɗaukan wannan risk ɗin. Zan ce ɗaukan wannan challenge ɗin. Wanda abin da aka fara shekara 3 yau ya zama reality. Kamfani ne yau da yake ciyar da mutane ɗaruruwa. Product ɗinmu ya bazama a kasuwa. Kuma bi iznillahi ta'ala a matsayinmu na kamfani muna kan gaɓar fara samun riba.
Insha Allah. Ai kai ka gama part ɗin ka, MD.
Da gaske?
Ya ka to me ya rage?
To naku ne zai rage.
Tomatil. A duk lokacin da ake magana girki mai daɗi da armashi, abu na farko da ke kawo launi da ɗanɗano shine tumatir mai inganci. A nan ne tumatir ya zama daban. Tomatil ingantaccen tomato paste ne da ake ƙera shi a garin Kano a masana'antar Til Foods Limited ta amfani da sabbin fasahohi da zaɓaɓɓun tumatir masu kyau. Yana da kauri mai kyau, ja mai ƙayatarwa da ɗanɗano na musamman wanda ke sa kowane girki ya zama abin sha'awa. Tomatil Tomato Paste. Inganci daga Kano, ɗanɗano Ga kowane gida. An yi shi ne don ku. Tomatil an yi shi ne don ku.
Saƙona na ƙarshe shine al'umma, ba mu ce a daina amfani da product da ake amfani da shi ba, amma in aka gan mu a gwada mu, ko ba a gan mu ba a fita a nema. In aka gwada bai yi daɗi ba, kar a ƙara siya.
Gaskiya ne.
In aka gwada kuma ya yi, Dan Allah dan Annabi a cire wannan muguntar a zuciya.
Daɗi. Naka shine naka.
Naka shine naka.
Gaskiya ne.
Shine magana.
Wani lokacin haka muke ka karɓi naka naka ne, kuma na tabbatar an yi abin da ya dace.
Shine alfarmar da muke Gaskiya ne.
In kuma gwada da namun na gida da su wancan za ku bambance.
Daɗin daɗawa, duk wanda ya siya bai masa ba, za mu ba da contact number kamfani da komai. Dan Allah da Annabi dawo mana da abin da ya siya, za mu maida masa kuɗinsa.
In yana da ƙorafi. Haka kake da confidence akan product ɗin nan?
Ƙwarai da gaske. Wallahi kuma na ɗau alƙawari.
To MD, muna godiya. Insha Allah za mu dinga ƙara dawo da kai, sannan muna sa rai za ka ci gaba da ɗaukar nauyin wannan shiri, mu kuma muna tallata ma hajar ka jama'a suna gani.